Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, sunana Fuad Umar. Kuna sauraron mu live. Za mu zo mu have another episode na open discussion. Wannan open discussion kuma yana da very important, yana da kuma educative. Mutum ka buɗe kunnuwanka, ka ji wani abin da yake ya amfanar da kai, koko kai kuma ka kira ka tofa albarkacin bakin kan kana da wani take. Akwai dan wanmu Brother Muhammad daga basin shi daga Massachusetts. Muna ce salamu alaikum, Brother Muhammad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad. Sannu da warhaka.
Sannu ka dai, Brother Muhammad, ya kake, ya kuma iyali?
Muna gode ma Allah, alhamdulillah.
Masha Allah, wani discussion ne da yake yana da very educative. The next 30 minutes za mu yi wannan tattaunawa ga on Qibla FM na wato open discussion. Gabanin mu proceed kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ka wannan site ku access resources. Na'am, Brother Muhammad, wato barka da shekara, barka da sallah.
Barka, barka, Allah maimaita mana.
Amin, amin, amin. Brother Muhammad, Ramadan da wucin ga gaskiya wasu abin mamakai ya faru. Akwai wani malami daga Morocco yana ba da sallah, na gan bidiyon shi na yawo, yana ba da sallah ne, limamu ne, shi wani kyanwa ya tuma ya saya kan kafadan shi. To wannan ya yawo duniya, mutane an ce kaman wai wato karama ne sosai, kuma wasu musulmai kuma sun kabbara suka ce wai iko Allah ne. Menene fahimtanka game da wannan abin kafin mu shiga main topic mu?
Ne fahimta na dai wanga abu da ya faru ba ni fahimta na ba karama ba ne. Ba karama ba ne. Na'am.
Kyanwa ka gani ya ciwo cikin masallaci ana karanta Alkur'ani mai ya tuma ya saya kan kafadar imamu yana wasa da shi, ba karama ba ne?
A ba karama ba ne wurina, saboda kyanwa ba yana tsoron mutane da yawa. Ka gane?
Oh.
Kyanwa da yana tsoron mutane da yawa, don shi imma shi malamin da ke ba da sallah na imma ya san kyanwa.
Na'am.
Ko kuwa kyanwan nashi ne.
Sai sa bi ma da kyanwa ya san area, ya san abin da suke yi.
Eh, kyanwan ya san shi, in ba ka ba kyanwa bai ya zo cikin mutane hakan ga ya ce zai hau mutum, da kyanwan ya ji tsoro, ai mutane da yawa ne. No, kyanwan na ida kyanwan nan nashi ne ko kuwa ya san kyanwan.
Ya san kyanwa. Ni da na gan farko na ma kyanwan ya fito daga sama ne ko wani abu ne bayyana wurin. Ashe kyanwan shi ne. To kun ga wani ba wani mamakaya ba ne. Za mu shiga cikin topic mu, Brother Muhammad. Kaga addinin musulunci dai ya karantar, Ubangiji ya ce wai kowane rai ya dandane me?
Mutuwa.
Mutuwa. Kuma wannan kuma yana affect mutane da yawa da dama. Wani na nan kana kasuwanci, ka bar arzikinka ka wuce. Amma ka bar arzikinka za ka bar ma iyalinka ne. To nan aka samu wani debate da yake cikin ƙasar mu America, ana yawan wannan debate nan. Turawa tsakaninsu suna yawan wannan tattaunawa. Shine bari ma yaro ɗanka ko 'ya'yanka kuɗi bayan ka bar duniya, alhairi ne gare su ko dai a'a yana zama wato wani abu ne da yake negative cikin rayuwarsu, wani abin da yake zai bata musu rayuwa ne. An samu waɗanda suka ce wai su in suka bar duniya ko kafin su bar duniya za su rubuta wato will ne su aje kaman kada a ba 'ya'yansu kuɗi, kar a ba su wani kuɗin nan, a doki a je a yi wani project na wato public benefit da shi, amma ba su son su ba 'ya'yansu kuɗi. Brother Muhammad, menene fahimtanka game da wannan very critical topic ga? Na'am.
Alhamdulillah, wanga topic ga yana da girma sosai. Irin topic ga da yana need a lot of discussion kullum, yau da kullum, saboda yana ci muna tuwo a kwarya.
Na'am.
Abin da yasa na ce haka nan shine ba, kagan turawa da kansu.
Na'am.
Turawa da kansu usually suna bar da yayansu arziki da yawa da yawa. Amma kuma in ka ga abin da yake faruwa yanzu, turawan da kansu sun fara ganewa kamar wannan babban hatsari ne. Saboda in yaran suka san kamar suna da wealth, suna da kuɗi, suna da arziki, sai ka ga yaran nan ba su serious kuma. Sai ka ga yaran nan kuma suna Allah Allah su mallake wannan dukiyoyin nan.
Don shi Turawa da kansu sun fara ganewa. Ba ka ga articles daban-daban yana zuwa wai ba su ba diyoyinsu properties saboda yana bar suna batawa, kuma suna ce kuɗi ya musu yawa ma har ba su sa abin da za su yi da kuɗin ba. Sai su zo su zama ma drug addicts. Muna ganin su nan ga da yawa cikin United States of America. Ka gani? Don shi farkon pointin kenan. Amma ni kuma ra'ayina kan wannan, kaga in kana da diyoyi, abin da ya kamata ka yi shine ka kuɗin da kake da shi duka dai da ya kamata ka invest cikin karatunsu da schools. Na farko shi karatunsu, ka ba su ilimi. In ka ba su ilimin karatu na tsoron Allah na, in ka ba su suka san kamar komin duniyan ga mai karewa ne, shi ka ga sun tashi cikin abubuwan da ke tafiya cikin duniyan gama, sun san kamar ya zo ya kare. Amma in dai ba ka ba su addinin nan ba, kace za ka bar musu kuɗi na, to wannan ya zama hasari ma kansu, ya zama hasari ma kanka.
Beautiful. Wato opening wato contribution ka suna da very strong, Brother Muhammad. Kana sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Kagan kamar da ka fadan na, an mutum in ka ba su ilimi, gaskiya kana ba su anyanin da yake za su yi fama ma kansu su samu abin da yake ya kamata su samu su yi rayuwarsu da shi. Kuma in ka bar musu kuɗi, yana ya kawo musu, ya tura su aikin banza, su shiga cikin su zama mashaye ma. Wani na nan sanin yawan kuɗin shi ya zama mashayi, shaye-shaye zai ta Ka gani, da wasu abubuwan da yake bai dace ba.
Gaskiya ne.
To kaga point da ka making nan one good example ne. Ga abin da nake gani kuma, ni na gan kaman in aka bar yaran nan, kai ka yi zufa ka tara arzikin kudinka, ga ka za ka bar duniya ko ka bar duniya, in ayanka ba su karɓi ba su wannan kuɗin ba, in aka ba wasu mutane, wa'annan mutane in suka doki za su je su duba 'ya'yansu ne da shi. Brother Muhammad, in dai sun doki kuɗin na su je su duba 'ya'yansu da shi ne, menene, what is wrong? Kai ka make sure kamar gara 'ya'yanka su riƙe kuɗin nan. Wurin da nake son ka warware wurin nan da kyau.
Eh, gaskiya wannan kuma ka doki arzikinka duka je ka ba wanda ma ba ka san shi ba, wannan kuma ba daidai ba ne. Arzikinka dai ya kamata ya zama na yayanka. Amma kuma abin da ni nake gani a fahimta na shine ba ko da kana da wannan arziki, bai kamata ma yayan su sani ba. Don suka san kamar kana da wanga arzikin ga, ya bar su yi lazy, ya bar kullum idon su na kan arzikin. Bai bar su work hard, bai bar su strive hard su samu na kansu. Don shi ka gani abin da inda mushkilan nan zai zo kenan. Sun san kamar akwai kuɗi da arziki, sai ka ga ma school nan ma ba su son su je school, makaranta ma ba su son su je school, sun san baban su na da arziki. Don shi in dai ba su sani nan ba, in ba su sani ba, kana gaya musu yau strive, ka strive ka samu na kanka, ka strive ka samu na kanka, ka build your own legacy, sai ka ga kamar su kuma batun sha'anin kuɗi da arziki ma ba shi kansu, suna son su build kansu yanda za su yi su build kansu. Don shi abin da ni na gan kamar zai fi mafi alheri kenan.
Beautiful. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wannan scenario, ko kai wani ne ka face wannan scenario one day, wata rana ka gan ba ka nan, ka bar wani abu baya, wa za su gaje wannan abin nan? Kuɗinka da zaka bari. Gashi wasu sun ce ba su bar ma 'ya'yansu komai, yayan su je su yi aiki, za su ba su karatu ne, ilimin zamani, su samu wani skills su make their own living. Amma to ga wani idea, what about in dai mutum kana da kuɗi, Brother Muhammad, she ka sa kuɗin na cikin wani trust. In dai kana tsoro kaman ka ba su kuɗin duka ya bata su, she ka sa wannan kuɗin na cikin trust. Wannan trust nan kai wani account ne da yake kai za ka rubuta yanda za a tafiyar da kuɗin da ke cikin. Ka gani? She ta in kana da aya biyar ne ko huɗu ne ko biyu ko uku ne, she ka rubuta kaman kowane wata a ta ba su adadin kuɗin da ordinary person yake need. Bi ma'ana ba kuɗin da zai sa mutum ka bugu Ka yi lazy ba, amma kuɗin da yake zai taimaka maka na wato wani wasu needs da yake kana need critically, ka gani, sha ta ba su kowane wata, kowane wata ta ba su. Je in suna aiki ma, suna da sana'a, sai wannan nan kuma ya supplement wannan abin nan su yi comfortable. Ina gan kamar wannan na ya sa wannan fargaban da ake yi kamar in aka ba yaran nan kuɗin duka ya sa su daji domin sun yi abin banza da kuɗin nan. Ina ga wannan hakan ga yayi magance irin wannan fargaban nan. Brother Muhammad, me ka gani?
Eh, gaskiya ne, wannan ra'ayi mai kyau ne. Kamar kan da ka faɗi, trust fund na a sa ciki yadda za a gwada an raba shi kan da za a control shi, kowa ya ta samu portion portion every month ne, ko da every month za ta yi. Eh, wannan is a very good idea, yana da muhimmanci a yi shi haka saboda yara yanzu idon su yana da ruwa ruwa ruwa, ya ke faɗi ma?
Suna ruwan ido suka gan kuɗi.
Ruwan ido, ba su kuma ba ne, society nan ne, yadda society nan yayi kenan. Kowa na son abu mai gram, abu mai haske, kowa na son ya yi abu expensive things, manyan mota,
expensive things, mota, mota, gidaje, manyan gidaje.
Kuma society nan ne, kasan su ta society yanzu da dan na ba ɗaya ba ne. Don shi kan da aka bar, kan da aka yi bar garin yayi kenan. Don shi trust fund nan is very important, yana da very important.
Kaga akwai wasu masu kuɗi, manyan-manyan masu kuɗin duniya kamar su Bill Gates da su Warren Buffett da sauransu, sun rubuta sun ce wai in suka bar duniya, arzikin kuɗin su a doki a ba talakawa, a yi wasu aikin da zai benefit talakawa da shi. Amma to wannan kare confuse sauran mutane su samani kamar ba su kulawa da 'ya'yansu kenan. Su wannan mutanen na sun make sure kamar tun suna da rai suke spend kuɗin na su build 'ya'yansu, ka gane ko? Su build su, su ba su education, su making su successful, sa'annan lokacin ya kai. Amma ka gan ka je Africa, za ka mafi yawancin mutane suna tara kuɗin ne bayan su mutu sha za raba gado. Amma in suna da rai, kagan 'ya'yansu suna buƙatar wani, ba su kashe arzikin su taimake su. Kaga 'ya'yansu ma makarantar yadda za su kai su ma ba wani ba su kai su inda ya kamata, suna gan kamar yana da tsada da sauransu. Amma da baban ya rashin rayuwar shi, sha ce maka ya bar miliyan kaza, ya bar kuɗi adadi kaza. Kaga, Brother Mohammed, that's a problem. Amma in dai sun yi irin na su Warren Buffett na su invest cikin yaran nan prior to wannan na kamar everything will be okay.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kamar yadda su Bill Gates da su Buffett suke yin na su tun yaran su na da Suna da yar da yaran su, sai su sa su cikin school saboda su zo su take over company na, saboda su zo su take over, su ba su management position.
Suna da yaran.
Don shi tun suna yara ake ta training su, ana ta training su, ka gani, sai ya bar komi su zo ya yi musu easy. Kamar yadda ka kawo Africa for example, don Africa gaskiya ya kamata iyaye su mai da hankali kan, ya sunan shi, future yaransu, kan da za su ba su education. Don in mutum yaro na da education, ka gan komi ko ba bar mai $1 ba, ya survive. Amma in dai yaro bai da education, bai da education, yana da babban matsala ne, babban matsala. Kamin gafara, to mu da muka fito Ghana, wani properties aka bar mu? Ba bar muna properties ba, bar muna komi ba, ko dai maybe gida guda ko gida biyu. To mutum baka ka survive your whole life based on one house or two house. To education da aka ba mu nan, school da aka kai mu nan, shi ya bar Shi ke amfanar da mu yau da kullum.
da mu, na'am.
Don shi ina ganin ka ba yaro education, ba ka bar mai kuɗi ba ma, alhamdulillah, ya fi ma sometimes.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Brother Muhammad yana kan wani wato tight schedule ne ya zo ya ba mu contribution. Muna maka godiya ƙwarai da ka zo ka engage mu.
On Kibla FM. Ba da jima ba za mu dawo da kai mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Na'am.
Masha Allah, masha Allah. Na gode ƙwarai.
Mun gode. Beautiful. Brother Muhammad kenan daga Massachusetts. Kamar da na gaya muku, wannan very short discussion ne da bai wuce 30 minutes. Kaga in mutum kana nan da ranka ko kina nan da ranki, in kina samun kuɗi, ki bar tara kuɗin nan kawai. In kina da 'ya'ya, in kana da 'ya'ya, ka invest kansu, ka duba su, ka kai su makarantar da yake ana gwada ilimi da kyau. Kuma ba wai ilimin ka je ka hadda Alkurani kawai ba, a ka samu ilimin addini, amma ka ba shi ilimi na zamani. Domin na ce makarantar nan, kaka je ka doki yaro ka kai shi wani wuri ka aje shi wurin nan, bai koya komai wurin nan, za ka aje shi wurin kawai ne wai na hadda Alkurani. Kaga ya kare wannan abin nan kuma ya zo sai an yana bara. Domin mai ilimin da ya je gaining nan, ilimin zamanin nan suna tafiya tare ne. In ba ilimin zamani, kaga in ka yaron ya kare shi ya zama mai bara. Inda ka ba shi ilimi addini kawai, ka gani ko ka gan kamar ana fama da wato ci da addini, in ka ba shi ilimin addini kawai, bai da ilimin zamani, bai da ilimin sana'a, in ya kare shi kamar shi ya zo zama ma al'umma matsala, ita ci da addini. To wannan ya kamata mutum ka invest kan yaro nan, ka ba shi skills. In dai yaron nan kana da arzikin kuɗi, gabanka yaro ya nuna kamar ya yi aikin hannun shi, to daga nan ya kamata ka cire cikin arzikinka ka sa cikin aikin da shi ya so yin nan, ka taimaka mishi haka nan ya so ya yi successful. Kana gani tun lokacin da kake da rai, kana ganga danka, kina ganga ɗiyanki, kana ganga ayanka suna make it, suna dacewa. Ta wannan lokacin in kana tsoro kamar ka bar musu manyan kudade a bayan ranka zai kai su ga hallaka, to wannan lokacin nan ka gan ka fita cikin wannan damuwan kenan, domin ka taimaka musu sun build themselves, ka taimaka musu. To shi ne wasu manyan mutane kamar su Warren Buffett da su wato Bill Gates da sauransu suka yi, sun yi wannan aiki kan 'ya'yansu. Shi yasa suka rubuta takarda kamar in sun bar duniya a donate arzikinsu a ba talakawa, programs da yake zai amfana da talakawa. Abin da suka rubuta kenan, ka gani? Sisa abin da ya sa suka samu wannan dama suka yi suka rubuta wannan takardun na, sun yi aiki kan 'ya'yansu tun suna da rai, suna kallon 'ya'yansu sun samu wato achievements. In dai wato kana fata kari dan ke kasance wani homeless, to ya tanye ɗan shi yana da gidan kanshi, yana da wurin kwana, yana da sana'an da yake yi. Ka gani, ya gan wannan duka tun yana da rai. Shi yasa ya ce yaron kuma yana bai wasa da sana'a da aikin shi. Shi yasa ya ce sauran arzikin nan ba zai ba yaron nan ba, wannan nan ya batar da yaron nan, zai ba talakawa. Kun gani? Amma in ka zo Ghana, Nigeria, Niger, ina ne daga Africa, sai ka ganga baba, shi baba yana aiki, yana tara kuɗi. Wani lokaci irin aikin da dan shi ke yi, baba na yin nashi. Baba bai sa kuɗi cikin na danshin nan. Baba hankalin shi ne dan shi ya zo su yi tare. In baban ba shi wata rana a ci gado, wannan kuma mistake ne. Gadon dai is alright, hakkin dan nan ne, amma rashin ka bari shi kuma ya yi nashi ya grown na da ka ce ya zo ku yi tare in ba ka ne ci gadon nan, wannan kuma matsala ne. Kai ka zo ba ka wata rana ka bar mishi wannan abin, shi kaman shi bai ya build his own, don bai ya build nashi ba. Kai ka ce ya zo ku yi nakan nan. Yasa shi rayuwar shi duka bai ya riƙa wani company ba, bai ya wani aiki ba, bai build ba. Wanda ka bar shi nan ya collapse, shi kan kamar yaro ya confuse, bai sa abin da zai yi ba. Amma yana da kyau kuma in kana da ɗan namiji ko mace ne, ka kawo su cikin sana'anka, cikin aikinka, su gane inda aikin nan yana nan ne bayan ranka, su keep shi going. Wannan kuma yana da kyau, wani topic ne daban. Amma on the side sun yi su decide kamar za su yi nasu ta gefe. To wannan wurin ne kamata iyaye su support 'ya'yan nan fawo, ka supportin su. In ba kaman kana zama kai kana tunani kullum kana neman kuɗi ka tara ma 'ya'yanka, in ba ka na wata rana su samu wannan kuɗin nan ka, what if in ba ka zama mai kana fata ka bar musu kuɗi da yawa, wani millions, shi Allah bai yi shi kaman kai kuma ka tara wannan kuɗi ba. To ka gan ba ka ba su ilimin ba, Baka invest cikin su ba kuma ka tafi. To yanzu kaga abin da kake tsoron nan kai wasa ya faru, za ka bar su suna live wani rayuwa na wuya, difficult life. To shine mutum a kake fata kare faru. Mu dukanmu muna fata Ubangiji ya help mu, ya tanye mu, mu yi abin da ya dace, mu kiyaye kanmu da 'ya'yanmu da kuma iyalanmu. In mun samu arzikin kuɗi kuma ne, ya ba mu wannan wisdom, wannan hankali, mu invest cikin 'ya'yan nan. Kaka doki kuɗi kana wasa da shi, kana yawo da kuɗin nan, wato no invest kan 'ya'yan nan. Wanga fargaba duka ya je kasa, ya je kasa. Ka gan kana invest kuɗin cikin 'ya'yanka, fargaban ya je kasa, ya yi sauƙi. Amma in baka invest kuɗi cikin su, kowane ranar kana zaune tunane tunane kana ta in baka na wata rana ya kai ya kai ya. To ka gani, to kana na yi, kai kana tunani in baka nan, amma ga kanan. To lokacin da kake nan nan za ka yi aiki kan 'ya'yan nan, dan ka nan za ka yi aiki kan shi, ka invest kan shi. Kaka je ka aje. Kaga wani lokaci wasu ba su fahimta. So da yawa aka ce ka kai ɗanka ya yi karatu, ya samu ilimi, musamman arewacin Najeriya, fahimtar wasu da yawa shine ka kashe je ya hada Alkur'ani, ya zama hafizin Alkur'ani. To ba batu ba wannan nake faɗuwa ba, ina ba ba wannan nake faɗuwa ba. Ka sai ka samu ilimi addini yana da kyau, in ka samu ka zama hafizi kuma ne yana da kyau. Amma ilimin zamani, sana'an da ake yin duniya, 99.99% da ilimin zamani ake yi. Shi yasa in ka kai danka ko ka invest kan ɗanka kamar shi haddan Alkur'ani zai je yi, zai zama hafizi ne. In ya kare, da wani ilimi zai je yi wannan sana'an da na ilimin zamani yake buƙatar nan? Shi dai ya saya bakin anya, ya zo na karanta aya, ya ce a mika hannu, ya ce a sa kuɗi ciki. Ka gan ci da addini. Yanzu za ka karanta aya ka ce a sa abinci ciki, a sa hannu abinci hannunka. Amma in ka da yaro ka bashi ilimin addini, ka bashi kuma ilimin zamani, yana ya read, ya write, rubuta cikin Turanci ko yaren da yake ana amfani da su internationally. Ka gani kana taimakan shi kenan. Shi ne zai protecting shi from irin wannan shanin bara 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 nan. Shi ne don wani na nan gan kamar a shi dai Alkur'ani ne kamata yaro ya zama hafizi, amma mai shin guda guda kuma yana gudun kuma talauci da yunwa. Think about it, ka yi tunanin shi for second. Wasu sun buɗe makarantar yan wato hadda Alkur'ani, alkhairi ne suka kawo. Amma duk wanda yaronka, ɗanka ke wannan karatun nan, ka ba shi ilimin zamani kuma fawo, ka ba shi ilimin zamani kuma. In kana da kuɗi ne, ka invest, ka kai shi makarantar da ake gwada ilimin zamani, ya koya wannan abin kuma da kyau. Wata rana in ba ka bar mishi ko 1 cent ba, ko 1 cent in ba ka bar mishi ba, ka gan ka yi okay, shi ya samu ilimin shi. In ya tafi inda ake doka aiki, aka ce, "Wani, shin kana jin Turanci?" Shi ce, "Eh." Kaya ka karanta wai, "Eh." A kaya ka yi aikin kenan, gashi an ba shi aiki. Ina shi na bara, ina yaro nan na bara, an kare kenan. Amma sai ba ka bashi wannan ilimi ba, ka je ka bashi ya hada Alkurani, ha, wato Alkurani kada ke kan shi, she tafi ya kare hada Alkurani, ya zo ya dai ci abinci. She dai zo ya karanta sura na ce gashi ya bashi abinci, ya karanta yana bashi milk, ya karanta ya bashi wannan nan. Bara kenan o jama'a, bara kenan. Kaka zama da kamar domin ka karanta aya aka baka nan ba bara ba ne, shi kuma bara ne. Amma in ka koya ilimin zamani ka gama da shi, kana zuwa ka yi aikinka, ka je ka samu wanda za ka ci, ka sha, ka kawo kuma ka taimake iyalinka da shi. Ka rufa makanka asiri, ka rufa musu asiri. Kana gan kamar kana da kwanciyar hankali. Sai sa wani abu ne da yake domin gaskiya wasu yana ba su mamaki kamar a ta kaka wanda zai zo karanta Alkur'ani yayi kuma yi bara. Ka shi ke rudin mutane nan, bara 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 ne, bara ne.
Kuma wannan da yawan da suke yi wannan abin ba taimaka musu da ilimin da yake da yayi ba su sana'a ba, domin ka zo da shi wurin da ake aiki, in ka ce mishi aikin ka yana buƙata kana jin Turanci, kana ka rubuta Turanci, shi yasa yana kallon ka, yana kallon ka, bai sa abin da zai faɗi maka ba. In aka mishi dabara kwata-kwata, sha bashi wani abin da yake shi yasa wani abu ne da yake bara ne mutum in ka invest cikin wato karatun 'ya'yanka, ka ba su ilimi na addini, ka ba su ilimi na zamani. Duk duniya ilimi na zamani da shi yake sana'an duniya, kai kawowa sai da Turanci. Idan ka ce ka kaje kana takama ka ba shi ilimin haddar Kur'ani kawai, ka yi aiki na rabi, ba ka yi sauran rabi nan ba. Wannan shine gaskiyar magana. Suna na Fuadu Umar. Until the next presentation, na hope dukan ku have a good day. Na ce muku salam.